Na ranar Talata bayan sallar magariba, kuma a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan unguwar Jambulo Gate na biyu. Mun taru domin ci gaba da karatu cikin littafin Al-Fiqhul Muyassar, wanda wani kwamiti na malamai daga ƙasar Saudiya, Allah ya saka musu da alkhairi, suka rubuta. A yau muna 27 ga watan Shawwal, watan Musulunci, shekara ta 1442, kuma shi daidai da yau 8 ga watan 6, watan Bature, shekara ta 2021. Insha Allah ta'ala za mu tashi shafi na 153. Muna nan cikin kitabun zaka, to ba mu kai ga karkarewa ba, an gane ko? Za mu tashi al-mas'alatu rabi'a a cikin shafin, wato mas'ala ta huɗu a fil khalqa fi bahimatil an'am, wajen haɗaka a dabbobin ni'ima, an gane ko? Ma'ana mutane su haɗu, mutum biyu ne, mutum uku ko sama da haka, su sai shanu da raƙuma da tumakai da awakai, suna kiwatawa tare, an gane ko? To in an zo za a fitar da zakka, ya za a yi? To shine matsalar da malaman za su tattauna mana a kai. Wa hiya ala nau'aini. To shi haɗaka a wajen dabbobi kala biyu. An-naw'ul awwal, nau'i na farko, khalqatu a'yan, wato haɗaka ta aini. Wa hiya an yakuna al-malu mushtarakan bayna ithnaini fil milki, shine dukiyar ta zama tarayya ce tsakanin mutum biyu wajen mallaka. Misali, ga shanu guda 100, amma mutum biyu ne suka mallaka, wannan yana da 50, wannan yana da 50 misali. Ko ga raƙuma guda 200, wannan yana da 100, wannan yana da 100. Ko ga jinsin tumakai da awakai, wannan yana da 100, wannan ma yana da 100. Kaga sun tarayya wajen wannan. Masha'an bainahuma, wato sun yi raba daidai tsakaninsu. Lam yatamayyaz nasibu ahadihima 'an al-akhar, ba a ware rabon wani daga ɗan uwansa a cikin dukiyar. Ma'ana ba za a ce jinsin shanu iri kaza da kaza shine na wani ba, shi kuma wani jinsin kaza kaza masu kama kaza shine nashi. A duka a yanayin nasu duk mutum biyu ne suka mallaka. Wa takunu khalqatul a'yani bil irthi, zai iya yiwa wannan haɗakar ta samu ne ma ta hanyar gado. Kila dama mahaifinsu ne ya rasu, sai ban musu yana da shanu 200, dama sun biyu ne, sai ya zama sun mallaka ta hanyar gado misali. Wata kunu bishira, kuma za a iya yin haɗakar ta hanyar saye. Ni na sayo shanu guda 100, kai ma ka sayo 100, sai mu haɗa muna kiwatawa, an gane ko? Da haka ko ta hanyar gado ne ko ta hanyar saye ne, a an dai samu tarayya din, an gane ko? Ita tarayya ita ake so a wannan gabar a fito, tarayya ta ainihi, dabbobin da mai saye da wane da wane sun haɗu sun mallake su, an gane ko? Daidai wa daida. Wannan shine nau'i na haɗaka a wajen abin da ya shafi dabbobi. Sai an-nau'u Thani, nau'i na biyu, khalqatu awsaf. Akwai kuma haɗaka na sunfi, wato na nau'i nau'i daban-daban. Wa hiya an yakuna nasibu kullin minhuma mutamayyizan ma'rufa. Shi kuma wannan haɗakar shine kowanne daga cikin waɗanda suka yi tarayya wajen mallakar waɗannan dabbobin, to kowannensu ya san dabbobinsa sun bambanta da na wani, an gane ko? Ko dai yanayin kalarsu, ko girmansu, ko adadin na wani, ƙila in guda 100 ne, wani yana da 40, wani yana da 60 misali, ko wani yana da 70, wani yana da 30 ma, ko wani nau'i ne makamancin wannan. Wa yajma'u bainahum al-jiwaru faqat, su kawai abin da ya hada su wajen hadaka makotaka ce ta hada su, amma wane mallakarsa daban, wane ma mallakarsa daban. Ina ji an gane bambanci. Kaga sabanin wancan, mulkin nasu duk ɗaya ne, dama gada suka yi ko kuma saye suka yi, da haka an hada ana ta kiwatawa, an gane ko? Amma shi wannan haɗaka ce aka yi, adadin ba lallai ya zama ɗaya ba, nau'o'ikan dabbobin ma ba lallai ya zama ɗaya ba, Gane ko? Kawai makotaka ce na a dinga yi tare, a yi kiwon tare. Wa hiya bi naw'aiha tusayyiru al-malayn al-mukhtalitayn kal mal wahid. To kaga wannan haɗakar da nau'o'ikan ta guda biyu, to za ta mayar da dukiyar nan da aka yi tarayya ta ɓangarori guda biyu sai ta zama kamar dukiya ɗaya ce. Don kaga shanun ana kiwata su, ko tumakan ko awakan, ba za ka iya cewa na mutum biyu ba ne, kawai za ka ɗauka ma na mutum ɗaya ne. Idan kana majmu'ul malaini nisaban, idan ya zama in dukiyar to tana haɗe da na wane da na wane da suka saya, wannan ya sai shanu 70, wannan ya sai 30, sun haɗa suna kiwatawa, to kaga idan suna haɗe to za ka ga cewa za su iya kaiwa adadin nisabi. An gane ko? Wa an yakuna al-khalitani min ahli wujubi zakka, kuma dole ne irin wannan haɗakar ya zama da wane da wane da suka haɗu suka sai shanu suke kiwatawa tare. An gane ko? Ko kuma a sun makotaka ta sa suke haɗawa su je wajen kiwo tare su dawo tare, to da sharaɗin ya zama dukkaninsu zakka tana wajaba a kansu, ma'ana dukkaninsu musulmai ne. Falau kana ahaduhuma kafiran, idan da ɗaya daga cikin su arne ne, la tusihul khalqa, to irin wannan haɗakar bata inganta. Misali a ce ga shanu guda 120, amma guda 50 na wani John ne ya mallake su arne, guda wato ainihin 80 kuma na Muhammadu ne musulmi. An gane ko? Irin wannan haɗakar suka ce ba ta inganta, wala tu'athir, kuma ba ta tasiri. Wa an yashtarika al-malan al-mukhtalitan fi al-marah, kuma shi irin wannan haɗakar yana daga sharaɗinta shine ya zama da shanun wane da na wane da suka haɗa suke kiwatawa, to ya zama suna cakuduwa fil marah, wato an tafi kiwo, idan an je wajen kiwo duk tare suke yi, ba a rabewa. An gane ko? Ko kuma wa huwa al-mabitu wal ma'awa, in an je wajen daure su inda za su kwana, shi ma ba a bambancewa, duk tare ake daure su. In sun je kiwo tare, in sun dawo gida za a daure su tare. Wa yashtarika fil masrah fa yasrahna jami'an, sun yi tarayya wajen gurin kiwo, a sai su tafi tare wajen kiwo. Wa yarji'na jami'an, in za a dawo gida ma su dawo tare. Wal mahlabi, gurin tatsan nono ɗaya ne. Wal mar'a, gurin da ake ba su abinci ɗaya ne. Wal fahal, haka ma kuma ɓangaren wato ainihin kula da lafiyarsu. Fa yakunu fahalu darabi wahidan mushtarikan laha jami'an, sai ya zama bincika wanda ake yi ma wajen ɓangaren lafiyarsu, to duk an yi tarayya da ɗaya ne. In likita ya zo yadda zai duba shanun A, haka zai duba shanun B, ba wani bambanci. Wannan kaga a nan gashi dukiyar dai masu ita sun bambanta, amma a dunkule suna yin komai tare ne. An gane? To fa idza tawafarat hadhihi shurut, to idan waɗannan sharadai suka cika a irin wannan dukiya ta haɗaka, asbaha al-malani kal mal al-wahid, to irin wannan dukiyar ta zama kamar dukiya ɗaya ce. Bi ta'thiril khalqa, saboda tasirin cakuduwa. Da haka kenan idan an tayi za a fitar da zakka, ba za a ce a ware a ware da ba. Ni ina da shanu 30, kai kuma kana da 70, za a fitar da zakka a ce ai wani abu daban ba. In an tashi kawai in sa ɗaya kamata a fitar, sai a fitar da ɗaya, in biyu za a fitar, sai a fitar a yadda suke a dunkula. Ba za a ce ni da nake da guda 30 ainihin nisabi bai kai ba, ni don haka ba wani abu da za a bayar, shi kuma wancan da ya kai nisabi a cikin nasa za a ɗauka. An gane ko? Kawai sai a fitar da zakka tare, tunda waɗannan abubuwan duk tare ake. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, la yujma'u baina mutafarriqin wa la yufarraqu baina mujtami'in khashyata as-sadaqa. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba a hada dukiyar da take a rabe, sannan kuma ba a raba dukiyar da take a haɗe don tsoron fitar da zakka.
Wa ma kana min khalidaini, abinda ya kasance wato daga waɗanda suka yi haɗaka mutum biyu, fa innahuma yataraja'ani bainahuma bisawiyya, anan za su koma ne wajen fitar da zakka daidai wa daidai. An gane ko? Fal khalqatu tu'athiru fi ijabi zakka, da haka haɗaka tana tasiri wajen wajibcin fitar da zakka. An gane ko? Misali, inda za a ce ina da shanu 15, kai ma kana da shanu 15, an gane ko? To kaga idan na ware 15 ina kiwon su, kaga ba su kai zakka ba. In ka ware 15 ɗinka ba su kai zakka ba. Amma idan muka haɗa, ni da 15, kai da 15, yanzu sun zama na sun zama 30, su je kiwo tare, su dawo wajen ɗaure su tare, in likita zai duba su tare, in duk wani abu da za a yi tare ake yi. To idan shekara ta cika a 30 ɗin nan, kaga ɗaya za a fitar ko? Sun kai nisabin fitar da zakka, to sai a ɗau ɗaya a fitar, tunda a tare muke yin komai. An gane ko? Da haka haɗakar ta yi tasiri wajen a fitar da zakka. Wa fi isqatiha, haka ma kuma wajen saryar da zakar. Wato haɗaka tana tasiri wajen wajibcin zakka ko saryar da ita. Wa zalika fi bahimatil an'am, wannan yana tabbata ne a dabbobin ni'ima khassa, su kadai, duna ghairiha, banda wani abin da ba su. An gane ko? Mana ba a samun wannan a wajen wani wata dukiyar da. Wa mithalul jam'i bainal mutafarriq, misalin da annabi ya faɗa cewa a wato ba a haɗa abin da yake a raba na dukiya. To misalin haɗewa tsakanin abin da yake a raba ɗin, ashkhasun thalathatu, mutane ne guda uku, kullu wahidin minhum yamliku 40 min al-ghanam, mutum ukun nan kowa ya mallaki tumakai guda 40. Kaga su uku, kaga 40 su uku nawa? Kaga 100 da kaga 120. Fa jami'uha mi'atun wa 20, kaga an tattara 40 su uku, 120. Falau itabarna kullu wahidin liwahdihi, idan da za mu lura da kowanne, idan da zai ware, la wajaba alaihim thalathu shiya. Idan da mutum uku nan kowa yana da tumakai 40, idan da kowa zai ware yana kiwonsa, idan dabbobinsa suka shekara, kaga kowa zai fitar da tinkiya guda ɗaya. An gane ko? Ko akuya guda ɗaya zai fitar. Kaga kenan su uku akuya nawa za su fitar idan da araba suke? Kaga akuya uku, kowa ya fitar da ɗaya sau uku. Lakin idan jama'ana al-ghanama kullaha, amma idan da za mu tattara tumakan dukansu, wancan mai 40 ya kawo, wancan ya kawo, wancan ya kawo, a tara su wuri ɗaya, a riƙa kiwon su tare, to fala yakunu fiha illa shatun wahida. To in shekara ce, in za a fitar da zakka, akuya ɗaya za a fitar. An gane ko? Saboda wannan haɗakar da aka yi, aka ci gaba da kiwo, na haka ɗaya za a fitar. Na dama mun karanta tumakai dama da awakai, zakkarsu tana farawa ne daga 40. To 40 ɗin kuma ɗaya za a fitar. In sun ƙaru sun tafi 50, wata shekara ta ɗaya ne za a fitar. In sun tafi 70, ɗaya za a fitar ko? Har su kai 120, ɗaya ake fitar. To kaga anan tunda mutum ukun nan masu 40 40 sun yi haɗaka, to kaga ashe idan ya zama komai suna yi tare ne, to idan lokacin zakka yayi, guda ɗaya za su fitar. Saɓanin idan da a rarraba suke, kowa zai fitar da guda ɗaya, kaga uku ma za a fitar shi. Fa huna, kaga anan jama'u baina mutafarriq, kaga sun hada tsakanin abin da yake a rarrabe, li alla yajibu alaihim thalathu shiya, dan gudun wai kada tumakai uku su zama wajibi a kansu, bal wahida, kaga ɗaya za su fita. An gane ko? Wannan shine. To kaga anan annabi ya hana haka. Wato annabi ya hana, akwai makiyaya wanda suke dabara, idan sun ga su uku ne, kowa zai fitar da ɗaya, an gane ko? Sai su ce to mu haɗe kawai mu zama ɗaya, don su fitar da ƙwaya ɗaya a madadin su fitar da uku. To annabi ya ce ka a haka, don tsoron zakka kada a ce za a yi ba.
Wa misalu tafriq bayna mujtami', misalin kuma raba wanda suke a tare, ga waɗansu sun yi haɗaka suna kiwo, to akwai kuma wanda za su raba. To misalin su shine shakhsun inda hu 40 shata, mutum ne yana da tumakai guda 40. Fa idza alima bi maji'il amili, idan ya san cewa mai karɓar zakka zai zo, farraqa bainaha, to tumakan nan 40 sai ya raba su. Faj'ala 20 minha fi makani wa 20 fi makanin akhar, sai ya raba su gida biyu, 20 a waje ɗaya, 20 ma a waje ɗaya. Fala yukhadu alaiha zakatun. To kaga idan mai karɓar zakka ya zo, sai aka ce a wannan ga sunan su 20 ne tumaka, eh zai ce a wannan ba wata zakka. To waɗancan ba, eh su ma wannan daban, su ma daban suke, kaga nan ma za a ce ba zakka. Kaga mai karɓar zakka sai dai ya koma bai karɓa ba kenan. Wala yukhadu alaiha zakatun, kaga ba za a karɓi zakka ba li adami bulugi han nisab, saboda bai kai nisabi ba, mutafarriqa idan an raba. To shi ma shi yasa annabi ya hana idan mutum yana tare da dabbobin a haɗe ya ce zai raba. An gane ko? Wannan shi ne ɗaurayar da malamai suka yi game da abin da ya shafi musamman ita zakka ta dabbobi ɗin wajen haɗawa da kuma raba. An gane ko? Eh, lalle ne ya zama a wato ainihin ba a haɗawa don tsoron zakka, ba a rabawa don tsoron zakka. Duk yadda aka tsara to a tsaya a haka. In mun haɗu mun yi haɗaka to mu tsaya a haɗakar, sai mu fitar da zakka yadda shari'a ta ce. In kuma mun rabu, ni ina yin kiwo na daban, kai kana yin naka daban, wancan yana yin nasa daban, to shikenan kada mu ce za mu raba dukiyar adadin wai dan kada mu fitar da zakka. An gane ko? Kamar yadda muka faɗa, zakkan nan ba ta da yawa. A cikin tumakai 40 ka ba da ɗaya, kai ka riƙe 39. An gane ko? Wannan falala ce ta Allah subhanahu wa ta'ala da yi mana. Wannan shine ƙarshe. Sai ma ne ya ce albabul khamis fi zakatul fitr wa yuqalu laha sadaqatul fitr. Wanda an kammala. Na'am.
Akwai waɗanda za ka Fulani ne misali da suke da shanu.
Na'am.
Sai wasu kamar duk gidansu ɗaya, amma sai ɗaya daga cikin magidantan sai kwashi kamar rabi, sai ya tafi Kiwo wani yankin daban, kila can ya shekara.
Kiwo. Na'am. Na'am.
Amma sanda zai dawo lokacin karɓar zakka ne, sai ya zo kuma sun kwatsa da waɗancan da ya bari, sai su riƙa cewa ai waɗancan guda kaza ba nan suka shekara ba.
Na'am.
To ya matsayin wannan yake?
Da wato wannan aishi a kiwon aka raba.
Na.
Amma mallakar kuma ɗaya ce.
Mallakar ɗaya ce.
Tunda mallakar su ɗaya ne, duk dukiyar su ce.
Na.
Da aka rabawa wajen kiwon, wani ya kwashi shanu kaza ya tafi da su, nan kuma an bar wasu a gida ana kiwatawa, wannan ba zai hana a haɗa su a fitar musu da zakar da ta kamata.
Tambaya ta biyu, akwai irin gidan yawa haka da za ka ga mata suna da awaki da yawa. Wannan ta irin rumfarta ko bukka ta ajiye awakinta, wannan ma haka, kila gaba ɗaya adadin za a iya samun abin da ya kai a fitar da zakka. Amma kowace ita take ciyar da nata in a gida suke.
Kuma mallakar su ne.
Kowace mallakar nata ne. Amma da safe duk za a haɗe su gaba ɗaya a tafi da su wajen kiwo.
Na gane.
A nan za su sha ruwa su yi komai, sai su dawo, kowace kuma kowace awaki kuma su tafi rumfarsu, daga nan kuma zuwa safiya in za a ba su wani abu a ci gaba da ciyar da su.
Wannan ba su cika sharaɗan haɗuwa ɗin ba.
Na.
Kamar yadda mun ji, sai dai zama kiwon tare, wurin ɗaurewa tare, tatsan nono tare, komai ne tare ake yi. To irin wannan su ne idan suka shekara za a fitar musu na zakka ɗin a dunkule. Amma idan ya zama akwai rabuwa, ba a cika duka sharaɗan ba, to kowace iya na ta kawai za ta fitar musu da zakka. Allah ya saka na taimaka. Wannan shine ba ƙarshe na wannan babu a wanda malamai suka kawo. Za mu shiga babi na biyar dangane da zakar da kai, wacce ta gabata nan ba daɗewa sakamakon wucewar watan Ramadan.
An riga ta malam.
Na.
Wancan da ya yi dubara ɗin ya raba ɗin kar a karɓi zakka. Mai karɓar zakkan ya zo sai aka fahimci haka, za a tilasta mishi?
A ƙwarai kuwa, gwamnati ta fahimta ai sai dole ya haɗe ya bayar. Ai ita gwamnati in dai akan zakka ne tana iya tirsasawa ma ta karɓi mutum, ta karɓi zakar. Da Haka shi ne abin da ya kamata. In an ta bayyana aka gane rabawa yi don kada ya ba da zakar, sai a matsayi a haɗe kuma a fitar da haƙƙin Allah a ciki. A babi na biyar akan zakatul fitr, waɗansu kuma suna ce da ita sadaqatul fitr. Na ga kuwa ce zakatul fitr ko sadaqatul fitr. Wa fihi masail, akwai matsaloli a cikin wannan babu. Wa sunniyat bidhalika, an kira ta da wannan suna ne da annaha tajibu fil fitr min Ramadan, domin tana wajaba ne bayan an ajiye azumin Ramadan. Wala yu'alluqa laha bil mali, ba a alakanta ta da dukiya. Wa inna ma hiya muta'allaqa bidhimma, ita tara ta ne akan mutum. Wa hiya zakatun 'anil nafsi wal badani, ita ana ba da ita ne a madadin rai da gangan jikin mutum. An gane ko? Shi yasa ma zaka ga ai bata yanzu idan da yau ne ranar ƙarshen Ramadana, an gane ko, sai da yamma kafin rana ta faɗi a ce an ga wata, sai mutum ya rasu, to kaga ba za a fitar masa da zakka gobe da safe ta zakatul fitr ba, saboda ka'idar ta sai mutum ya rayu a wani sashi na yinin watan Ramadan, sannan kuma a wani sashi na a watan Shawwal. An gane ko? Amma idan da za a haifi yaro da yamma ana gobe sallah, to dole a fitar masa. An gane ko? Dole ne a fitar masa. Idan da za a haifi yaro bayan an ga watan Shawwal da daddare kenan sai aka haifi yaro, to kaga shi ba za a fitar masa ba, saboda bai samu rayuwa a wani yini na Ramadana sannan kuma na Shawwal. Kawai ya fara rayuwa ne a yaushe? A Shawwal. An gane ko? Wannan shine yana daga abin da ake kula a kanta dangane da wani. Almas'alatu ula, mas'ala ta farko, fi hukumi hawa dalilu dalika, hukuncin zakatul fitr da kuma dalilin. Zakatul fitr wajibatun ala kulli muslim, zakar da kai wajibi ce akan duk musulmi. Lima rawa Ibn Umar radiyallahu anhuma, saboda abin da Abdullahi Umar ya rawaito, Allah ya kare da gare su. Qala, ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sadaqatul fitr min Ramadan. Annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi ya farlanta zakar da kai a idan an sauke azumi na Ramadan. Sa'an min tamr, kwano ɗaya ake bayarwa na dabino, aw sa'an min sha'ir, ko kwano ɗaya na sha'ir. Sha'ir wani abinci ne kamar wake a ƙasashen Larabawa. Alal abdi, akan bawa, wal hurri, da ɗa, wal zakari, da namiji, wal unsa, da mace, wal saghiri, da yaro, wal kabiri, da babba, min al muslimi, da na daga musulmi. Duk wanda yake musulmi lalle ne sai an fitar masa. An gane ko? Anan kaga annabi ya ambaci Abdullahi dan Umar ya ce ana fitarwa ne a dabino da sha'ir, saboda a wancan lokacin shine yawanci abincin. An gane ko? Amma mu a yanzu kaga abinda aka fi ci a yanzu shine ake fitarwa, kamar shinkafa, masara da sauran abin da yake amsa sunan abinci. An gane ko? To a shi ake fitarwa a baya. Al-mas'alatu thaniya shurutuha wa ala man tajib. Mas'ala ta biyu, sharadanta kuma shin akan wa take wajibi? Tajibu zakatul fitri ala kulli muslimin, zakar da kai wajibi ce akan duk musulmi, kabirin, babba ne, wa sagirin, ko yaro, wa zakarin wa unsa, namiji ko mace, wa hurrin wa abdin, ɗa ne ko bawa. Li hadith Ibn Umar radiyallahu anhu as-sabiq, saboda wancan hadisi na Abdullah dan Umar da ya gabata. Da haka kowa za a fitar masa. Wa yustahabbu ikhrajuha anil janini, an so a fitar da ita akan yaro dan jariri, idan nufikhat fihi ruh, idan an busa masa rai, wa huwa ma sara lahu arba'atu ashhur, shine idan ya kai wata 4. Faqad kana salafu yukhrijunaha anhu, an samu magabata wasu suna fitar wa yaro wanda aka haife shi, aka yi barin sa, aka yi wato aka yi barin sa kenan a wata 4, kama tabbata an Uthman wa ghairihi, kamar yadda ya tabbata daga Uthman da Affan da waninsa. An gane ko? Amma kamar yadda mazhabar Imam Ahmad suka tafi akai, dole sai mutum yayi rayuwa ko daidai da sakan ɗaya ne a cikin yinin Ramadan, sannan kuma ya shiga Shawwal. An gane ko? Waɗansu dai suna yin haka ne domin dai ƙarin falala, cewa in mace ta bari A daren da aka ce an ga wata, to shi ma barin sai a fitar masa. To amma nan ana yi ne ihtiyatan. Wa yajibu an yukhrijaha an nafsihi, wajibi ne mai gida ya fitar da kansa. Wa amman talzamuhu nafaqatuhu, da kuma duk wanda ya zama dole ya ci da su. An gane ko? Min zauja, kaman matar mutum. An gane ko? Au qaribin, ko wani dan uwa na kusa da kwana abincin sa yana gidanka. Kila kana riƙe da kannanka. An gane ko? Wato ga ƴaƴanka, ga kannanka, ga wani almajiri ma kwana abincin sa yana gidanka. An gane ko? To irin wannan shi ma sai ka hada hashi sai ka fitar masa. Musamman ma idan ba tabbas cewa a can garin su an fitar mai. To a nan kawai sai ka fitar masa. Wa kadha al'abdu, haka bawa, fa inna sadaqatal fitri tajibu ala sayyidihi. Zakar da kan bawa ta zama wajibi akan mai gidansa. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam, laysa fil abdi sadaqa illa sadaqatul fitr. Babu zakka akan bawa sai zakar fidda kai. Hadisin Muslim. Wala tajibu illa ala man fadala an qutihi. Bata wajaba sai ga wanda ya samu rara, ya samu ragowa bayan abincin da zai ci awa 24 daga ranar sallah zuwa kashe garin sallah. An gane ko? Misali a gidanka a rana ɗaya da ran sallah za a ci kwano 2 na shinkafa, kashe garin sallah ma kwano 2 na shinkafa, kaga kwano 4. To idan ka samu wannan kwano hudun, to abin da ya karu na abin da kake da shi bayan wannan, to a ciki dole ne ka fita. An gane ko? Wa qutu man talzamuhu nafaqatuhu, bayan ya samu wato rara bayan abin da zai ci da shi da wanda ya zama dole ya ci da su. Wa hawaijuhu daruriyya, da bukatarsa ta larura, fi yawmi idi, a ranar idi, wa lailatihi, da daransa, ma yu'addi bihi al-fitra, wanda fitra ta riga take buƙata, ma'ana iya abincin da ake buƙata ran sallah da kashi garin sallah, to shi zaka ware shi ne naka. Abin da ya karu to a ciki ne zaka diba ka bawa a talakawa a cikin wannan. An gane ko? Fa zakatul fitr la tajibu illa bi shartayn, ita zakar da kai bata zama dole sai da sharadi biyu. Na ɗaya al-islam, musulunci, wala tajibu ala al-kafir, bata zama wajibi akan kafiri ba. Da haka sai musulmi kawai, saboda musulmi ne kadai a in ya ibadar da Allah ya shar'anta za ta samu karbuwa. To Allah ya ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah wa bi rasuli. Abinda yasa Allah baya karɓar sadakar su saboda sun kafirce wa Allah da manzansa. An gane ko? Faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min fala kufrana li sa'i wa inna lahu katibun. Duk wanda ya aiki mai kyau amma da sharadin mu'mini ne shi, wannan ba za a kankare masa aikin sa ba. To kaga shi sharadi ne sai da imani, sai da musulunci. Sharadi na biyu, wujudu ma yafdulu an qutihi, samun abin da ya zama rara bayan abincin sallarsa, wa quti iyalihi, da abincin iyalinsa, wa hawaijihi al-asliya, da bukatunsa na asali, fi yawmil idi wa lailatihi, a awa 24 na ranar idi da kashe garin idi. To abin da ya karu akan wannan, to a nan ne za a yi. Wanda ko bai ma da iya bukatarsa ce kawai na idi, to shikenan ta sare a kansa. Al-mas'alatu thalitha, mas'ala ta uku, fi hikmati wujubiha, wajen hikimar da ta sa aka wajabta a ita wannan zakatul fitr. Min al-hikami fi wujubi zakatul fitr ma yana daga hikimomin da yasa aka shar'a aka wajabta zakatul fitr abubuwa masu zuwa. Na ɗaya, tathiru as-sa'im mimma asa an yakuna qad waqa'a fihi fi siyamihi min al-lagwi war-rafathi, wato tsaftace mai azumi daga abin da ake tsammanin ya faru da shi a lokacin azuminsa na daga wargi da farfasa. An gane ko? Za ga kila a watan Ramadana akwai ranar da kai wani abun da bai kamata ba, ko a waya ka ɗauko kana ta kallon wani fim da bai dace ba, ko a talabijin, ko wani abu da ya makamancin wannan. To irin wannan zakar sai ta tsarkake wannan ɗan kurakuran da kai a watan Ramadan. To yana daga hikima Yasa aka shar'anta ta. Na biyu, ighna'ul fuqara'i wal masakin an su'ali yawm al-eid. Wata wadatar da talakawa da mabukata daga bara a ranar Idi. Wato yana daga hikima shine kaga wanda yake talaka wani sai yayi bara zai ci abinci, to a ranar a hana shi bara ta hanyar a bashi abin da zai ci. Wa idkhalu sururi alaihim, da kuma sanya farin ciki a cikin zukatansu. Liyakuna al-eid yawma farhin wa surur, domin idin ya zama a ranar farin ciki da murna, li jami'i fi'atil mujtama, ga dukkan ɓangarorin al'umma. Wannan yana daga hikimar shar'anta ta yin wannan. Wa dhalika li hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Dalili akan wannan shine hadithin Abdullah ibn Abbas, Allah ya kare da a gare su. Yace farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr tuhratan lis-sa'imi min al-laghwi war-rafath wa tu'matan lil-masakin. Wato manzo Allah ya farlanta zakatul fitr dan ta zama tsaftacewa ga mai azumi daga wargi da kwarkwasa, sannan kuma ta zama abinci ga talakawa. Wannan hadisi sahihi ne, Abu Dawuda da Ibn Majah suka rawaito shi, ya zo cikin Sahihul Jami. Abu na uku, hikima ta uku, wa fiha izharu shukr ni'matillah ala al-'abd. Fitar da zakatul fitr bayyanarwa ne da ni'imar Allah da yi wa bawa. Wato in ka ɗauka ka bayar, tamkar kayi godiya ga Allah ne cewa Allah ya baka ni'ima. Bi itibabi siyami shahr Ramadan wa qiyamihi, wajen kammala azumtar azumin Ramadan da tsayuwar daransa. Wa fi'li ma tayassara min al-a'mal as-salihah, da kuma aikata abin da ya sawwaka na ayyuka na ƙwarai, fi hadha ash-shahr al-mubarak, a wannan wata mai albarka. To alamar ka gode wa Allah shine kuma sai ka yi wannan zakatul fitr. An gane ko? Al-mas'alatu ar-rabi'a, mas'ala ta huɗu, miqdarul wajibi fitriha li shakhsin wahid. Ya halatta mutane da yawa su kai wa mutum ɗaya zakar fidda kai ɗaya. An gane ko? Misali ga wani talaka ne, na fitar na kai masa, wancan ma ya fitar ya kawo masa, wancan wani ma har sai ga ya ɗinka buhuna. An gane ko? Shi ma sai ya ɗiba a ciki ya fitar da na iyalinsa. Abin da ya rara kuma wannan falala ce Allah ya bashi. Wa an yu'ti al-wahid zakatahu li jama'a, ko kuma mutum ɗaya zai iya fitar da nashi amma sai ya raba wa mutane da yawa idan ya ga akwai buƙatar haka. An gane ko? Wala yujzu ikhraju qimati ta'am, baya wadatarwa a fitar da kimar abinci. Misali a ce a shinkafa kwano ɗaya naira 1,500 misali, don haka sai mutum ya irga gidansa mutum 10 ne, to shinkafa kwano 1,500 sau 10, aga 15,000, sai ya ɗauka ya ce bari ya ba wani. An gane ko? Kaga ya fitar da kimar kuɗi ne a madadin abinci. To ba hakan bai yi ba. Li'anna zalika khilafu ma amara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin yin hakan ya saba wa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi. Wa li'annahu mukhalifun li amali sahaba, kuma wannan ya saba wa aikin sahabbai. Faqad kanu yukhrijunaha sa'an min ta'am, sahabbai suna fitarwa ne sa'i ɗaya na abinci. Wa li'anna zakatul fitr ibadatun mafruḍa, kuma saboda zakar da kai ibada ce da aka farlanta ta, min jinsin mu'ayyanin, daga jinsi ayyananne, wa huwa ta'am, shine abinci. Wala yujizu ikhrajuha min ghairi al-jins al-mu'ayyan, ba zai wadatar ba a fitar da ita daga wani jinsin da ba shi shari'a ta ayyana. Shi annabi abinci ya ba. Duk da akwai mazhabar Abu Hanifa, an gane ko, shi yayi fatawa cewa zaka ga yanzu kamar ƙasar Saudiya da wasu ƙasashe da suke da arziki da wadata, za ga cewa abinci ba matsala ba. An gane ko? Abinci ba yi da wata matsala, komai talaucin mutum zai iya zuwa ya ci abinci. Za ga akwai ƙasashen da kuma baka da abinci, ga restaurants nan da ake yi free, kawai ka je ka zauna a kawo ma abinci ka ci kai tafiyar. To kaga a nan yanzu nan a ce a kawo kwano 10 na shinkafa a miƙa wani, a kawo kwano 20 nan ko buhun shinkafa a miƙa wa wani talaka, da sai ga cewa abin kamar wato su a yanayin area su Ba su da buƙatar wannan. To kamar irin wannan ne Abu Hanifa yake ba da fatawar cewa to irin wannan ba laifi a yi ƙimar kuɗin sai a ba, don kuɗin shi kuɗi ana buƙatar sa. In aka ba mutum kaga sai ya sarrafa kan wani abu, ba lalle tunda abincin su ba sa buƙata, an gane ko? To shi yayi fatawa akan wannan. Kuma wasu malamai kaɗan suna ganin ƙasashen da ake da yalwa da wadatar abincin, idan an yi haka tamkar babu wani abu. Kuma nan kaga yanzu muna samun waɗansu abubuwa da su ma abinci ne, yanzu kamar taliya. Taliya abinci ce ko ba abinci ba ce? Kamar makaroni, ha, kamar kuskus, eh, kamar Indomi ma abinci ce. Da kaga su ma ina wani shi yake da su, an gane ko? To za a iya fitarwa a cikinsu a baya. To shi ma malamai yanzu a zamanance suka ce za a yi, amma da sharaɗin za a kamata a gwada a gane cewa misali kamar a taliya ɗin nan leda guda, an gane ko? Ko kuma adadin leda nawa ne zai iya kaiwa daidai da kwanan shinkafa da, an gane ko? Kaga wannan dole sai an auna an san wannan adadin makaroni leda nawa ne zai iya baka daidai da kwanan shinkafa da. Da azumin nan dai akwai waɗansu da muka ta magana da su, su sun auna suna ganin ledar taliya 2.5 ko makaroni 2.5 shine a matsayin kamar sa'i guda, an gane ko? To sai a za a iya ba da shi, sai a irga adadin mutanen da za a fitar musu a gida, sai a iya bayar, tunda su ma a matsayin abinci suke. Da haka da taliya da makaroni da kuskus dama za ka ga yawanci gram ɗin nasu duk ɗaya ne a yadda ake zuba su a cikin ledojinsu. Wannan su ma babu laifi, za a iya fitarwa a kansu. Duk da malamai suka ce zakatul fitr abinda ya fi shi ne abinda ake ci a ranar sallah shi ya fi kamata a baya, an gane ko? Haka mamuna yawancin shinkafa ce, ko dai ta tuwo ko ta dafa, ita ake ci a ranar sallah. To gaskiya bayar da shinkafa ya fi daraja, ya fi falala. Amma yanzu ka ba mutum masara ko ka ba shi dawa ko gero, to kaga dole sai ya je ya nemi musayanta, ya je sai da ita, ko ya je wajen masu sai da abinci a lissafa wannan su ba shi iya shinkafa da za ta ishe shi. To kaga wannan kuma wani hanya ce doguwa. Amma inda shinkafar aka bayar kawai kaga zai fi. Duk da cewa in an ba da masara ta yi, in an ba da gero ma ya yi, in an ba da dawa ta yi, amma wancan zai fi saboda duba da yanayin yadda aka fi buƙata. Al-mas'alatu al-khamisa, mas'ala ta biyar, fi waqti wujubiha wa ikhrajiha. A wani lokaci ne take zama wajibi kuma ake fitar da ita? Tajibu zakatul fitr bi ghurubi shamsi min lailatul eid. Zakatul fitr tana wajaba da zarar rana ta faɗi a daren, wato ainihin daren idi. Ma'ana kama ce yau ne ƙarshen Ramadana, yau ɗin nan an ga wata, to daga yanzu ta zama wajibi. Li'annahu alwaqtu alladhi yakunu bihi al-fitr min Ramadan, domin shine lokacin da aka ajiye watan Ramadan. Wa li ikhrajiha waqtani, amma dangane da fitar da ita kuma to lokuta ne. Wancan lokacin wajibcinta shine da zarar an ga wata da daddare to ta zama dole. To amma lokacin fitarwa ba lokaci biyu ne, waqtu fadila wa ada. Akwai lokacin da ya fi falala, akwai lokacin da ya fi falala in an fitar da ita. Sannan akwai lokacin da kuma wato wa waqtu jawaz, akwai lokacin da ya halatta. Fa amma waqtul fadila, amma lokacin da ya fi falala, fa huwa min tulu'i fajr yawm al-eid, shine idan zarar al-fajr ya keto a ranar sallah, ila qubayl ada'i salatul eid, har zuwa dab da ata da sallar eid. Wannan tsakanin shine lokacin da ya fi falala. Li hadithi bin Umar radiyallahu anhuma, saboda hadithin Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare su, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara bi zakatil fitr. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da zakar da kai qabla khurujin nas ila salat, kafin mutane su fita sallah. Hadithi ne wanda yake muttafaqun alayhi. Wa amma waqtul jawaz, amma lokacin da ya halatta ita ma za a iya fitar da shi, za a iya fitar da ita, fa huwa qabla al-eid bi yawmin aw yawmayn. Shine idan ya rage sauran kwana biyu ko kwana ɗaya sallah, ana yi jibi sallah sai a yi fitar.
Bi fi'li Ibn Umar radiyallahu anhuma wa ghayrihi min as-sahabati lidhalik. Saboda Abdullah dan Umar yana yin haka da shi da wasu cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Wasu ma malamai suka ce musamman ma idan abin da zaka ba mutum ba abin da aka fi yi ne da sallah. Misali, zaka ba mutum gero ko masara ko dawa, to kamata a ce kwana 2 ko kwana 1 kafin sallah a ce ka bashi, domin a lokacin da ya yi tunanin ya zai ya sarrafa wannan abun ya mai da shi yadda zai zama shinkafa da ake ci a ranar sallah. Dan da wuya dai ko mai talaucin talaka, da wuya a bashi gero a ce a ran sallah kuma a ce tuwon gero za a yi ko na masara ko na dawa. An gane ko? Dama dama ma na masara. Wannan wato ainihin ana iya fitarwa kwana 1 ko kwana 2 kafin sallah. Wala yajuzu ta'khiruha an salatul eid. Bai halatta a yi jinkirin fitar da ita har a bari sai aka yi sallar idi. Fa in akharaha fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Kuma mutum ya bari har aka sako daga sallar idi, to duk da haka tana nan akan sai ɗauka ya bayar. To amma idan ya bayar, to kawai yanzu ne yayi sadaka ne kawai, ba zai samu ladan da ake ba wanda ya zakatul fitr. Wa ya'thabu ala hadha ta'khir, kuma ya samu zunubi na wannan jinkirin da yake. Bi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man addaha qabla salat, wanda ya ba da ita kafin sallah, fa hiya zakatu maqbula, wannan zakka ce karbabbiya. Wa man addaha ba'da salat, amma wanda ya ba da ita bayan sallah, fa hiya sadaqatun min as-sadaqati, to kawai wannan sadaka ce daga cikin sadakoki. An gane ko? Wannan shine ƙarshen abin da malamai suka kawo game da zakatul fitr. Yan uwa, zakatul fitr a gaskiya yanzu mutane da dama ba su. An gane ko? Al'ummar musulmi a yanzu sun yi rauni ƙwarai da gaske game da fitar da zakatul fitr. Musamman wasu kuma suna ganin saboda halin da ake ciki, a ce abin da ya rara na abinci, kuma da mutane yanzu dan aji abinci ake yi gashi nan, yanzu kan ka samu wanda zai yake da abinci da zai ci wata 2, wata 3, ba ƙaramin aiki ba. Ya ƙoƙari fa yanzu shine wanda in ya ɗau albashinsa zai iya sayan abin da zai ci wata ɗaya. An gane? Da yawa mutane yanzu kusan sun zama kuta yau ne da ake faɗa, sai kullum da za a je a samu abin da za a ci a ranar. Wannan ta sa da dama mutane idan suka ɗan aje abinci zuwa wata, kuma aka ce ga sallah ta zo, ya ɗebi iya da buƙatarsa ya bayar da ragowar. To kaga ba mai imani ba sai ya ga cewa abin yana da wahala. An gane ko? Saboda yanayin da ake ciki. Amma dai da sanin da dai tasowar mu muna yara ƙanana a ƙauye, wato wannan zakar ana bata muhimmanci ƙwarai da gaske. Domin za ka ga ana ta saboda lokacin da abincin ba wani abu ba ne. An gane ko? Da amma baka da wani dalili, duk da wannan tsadar da ake ciki, duk da wannan yanayin da ake ciki, baka da dalili, wajibcin yana nan a kanka. Lalle ne ya zama ka bayar, kila sanadiyar bayarwa ma sai Allah ya buɗo maka daga cikin falalarsa. An gane ko? Ya zama ka samu ninke-ninken wannan abin da wato ainihin a ka kashe a wannan yanayi. Haka yana da kyau, wajibi ne mu tsaya ƙwarai da gaske, mu dage wajen ci gaba da ɗabbaka wannan zakka wacce take wajibi ce ba nafila ba ce. Allah ya mana tawfiki, Allah ya dace da mu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.